Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya, kashi na 34, wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba dukkaninsu da ke Saudiya, su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Har Amal ta kai ga miƙewa ne ta ga ya motsa yatsansa. Zamanta ta gyara ta shiga kiran sunansa har sai da ya buɗe idonsa. Alhamdulillah ta faɗa, ba shiri ta yi hogin nashi, sai da ya taɓa jikinta ne. Sai dai ko taɓa jikinta ma bai yi ba, gaba ɗaya ya ji yayi ta haramta masa, tunda har yanzu Abdul ne a zuciyarta. A hankali ta ɗago daga jikinsa, yaya me ya faru? Ta tambaye shi, haɗe da zura hannunta cikin gashin kansa. Kan nashi ya shiga girgizawa da nufin baya so. A hankali ta maida hannun nata baya tana ba shi haƙuri. Su Ummi suna waje, bari na yi musu magana su shigo. Kansa ta ga ya kawar gaba ɗaya, don ko kallonta ma baya sha'awan yi, ko a mafarki aka ce masa Amal za ta yi mishi haka ba zai yarda ba, kuma ga abin da ya fi tsana kamar wannan munafikin halin nata. Ta dinga yin abu tana yin kamar ba ita ta ba. Kuma ya tabbata ko a ina ya ci karo da rubutunta ya san nata ne. Yaya har yanzu fushi kake da ni ko? Yaya wallahi ban aikata ko ɗaya daga cikin abubuwan da kake zargina da su ba. Yaya sanin kanka ne ina son ka kuma ba zan taɓa yin abin da zai ɓata maka rai ko zubar maka da mutunci ba. Ya kamata ka yarda da ni. Ki kira min Ummi da Nazifa na ce, ya ce da ita zalla ba tare da ya kalle ta ba. Hawayenta ne ta share sannan ta miƙe. Allah ya baka lafiya, ko ta kanta ma bai yi ba har ta fice. Yaya Afzal ya farfaɗo Ummi. Ummi ta sake maimaita ya farfaɗo. Ta tambaya haɗe da miƙewa. Haushi Nazifa ta ji, wato sai da Amal ta shiga ne ya ga daman tashi akan duk uban kalaman soyayyar da ta yi ta faɗa mai. Duk su kwantar da hankalinsu, nan gaba ai sai ya saki Nazifan ma gaba ɗaya nan ba da daɗewa ba. Yana buƙatar ganin ki ke ma Nazifa. Alhamdulillah ta miƙa wa Allah godiyarta. Abba fa? Amal ta tambaya. Ya koma, Nazifa ta amsa. Tana ganin shigewarsu ne ta kira Safiya suka koma gida. Tunda baya buƙatar ta me za ta ci gaba da zama. Prince, Ummi ta kira sunan shi haɗe da hogin nashi. Prince dan Allah ka yi a hankali, wallahi likitan ka ya gaya mana duka abubuwan da za su iya faruwa. Ya ce Ummi ba matsala na samu sauƙi. Ta ce to na taya ka murna. Nazifa take tsaye a kan shi ta faɗa mai thank you uwar gidana, ya amsa yana mata murmushi. Prince me ya faru, me Amal ta yi maka? Amal kuma ya tambaya. Ka fara da zurfin cikin naka ko? Nazifa ba ke ce kika ce Amal ce ba ta kyautata masa ba? Ido ya ɗago yana kallon Nazifa da cikinta gaba ɗaya ya ɗau ruwa, tuni ta shiga rarraba idanu. Haka na ce miki, yaya Afzal na ga ai. To ai sanin kanmu ne duka, Amal ce sanadin ciwon nan naka. Yaya Afzal ko ba kai ka faɗa min ba, sai kuma na ce miki Amal ce ba ta kyautata min. To waye ne? Ummi ta tambaye shi. Idan ba Amal ɗin ba to waye? Shiru ya bai ce komai ba, don haka Ummi ta yi tunanin ko baya son ya yi magana a gaban Nazifa ne. Me kake so ka ci Prince? Nazifa ta je ta girka ta kawo maka. Girkin waye ne a cikinku? Ta tambayi Nazifa. Girkin Amal ne amma ba damuwa, zan girka in kawo masa. Me kake so yaya Afzal? Gaya mata ya sanar da ita. To bari in je zan kawo maka yanzun nan insha Allah. Tana ficewa Ummi ta dara kallon ta kan Afzal. To Nazifa ta tafi sai ka gaya min me yake faruwa. Ummi babu fa. Mari mai zafi ta kai masa a kan cinya. Ummi please kin fasa hannunki da zafi. Ina tambayar ka abu kana kallon cikin idona kana yi min ƙarya. Na ce me yake faruwa?
Wallahi ka kuskura kai min ƙarya to ni da kai ne. Ummi, 'yar rashin jituwa muka samu, amma kuma faɗa muka yi. Kai ya gyaɗa mata, amma mun shirya shigowarta nan ɗazu. Ka tabbata? Eh Ummi, na tabbata. Ba sai na yi mata magana ba, babu amfanin komai ya wuce Ummi, ba sai kin yi mata magana ba. To koma meye ne? Ka daina barin komai a zuciyarka, ka san yadda zuciyarka take da rauni. Please, Prince Abubakar ma yana nan ɗazun nan amma ya tafi. Allah sarki, ku daina tada hankalinku, zan samu sauƙi. Za ka kwana ne ko za ka koma gida a yau? Kwana kuma na samu sauƙi, ai me zai kai ni kuma kwana asibiti? Nazifa na kawo min abinci na ci, zan koma gida. Kana buƙatar wani abu to? A za ki iya tafiya Ummi, na gode sosai. Ta ce ba komai, Allah ya baka lafiya. Kai ya gyaɗa tare da amsawa yana yi mata murmushi. Bari na yi wa Amal magana ta zo ta taya ka zaman kafin nan. Da mamaki ta nemi Amal bayan fitarta ta rasa. Tana dawowa ciki ne ta ce, ban ganta ba, ko dai ta tafi ne? Oh, ban faɗa miki ba ko? Na ce ta koma, kin san ita ma kwana biyun nan bata ji daɗi ba, zazzaɓi ne ya sa ta a gaba. Haba, shi ya sa na ga ta rame, Allah sarki, Allah ya ba ku lafiya gaba ɗaya. Amin Ummi. Zama ya ci gaba da yi cikin ɗakin har zuwa lokacin da Nazifa ta kawo masa abinci. Ita da kanta ta bashi bayan da ya gama ne, ta yi ma likita magana akan ya sallame su. Kasancewar kwanan Amal ne har cikin gida Nazifa ta kaisa, sannan ta juya ta wuce nata gidan. Sannu da zuwa Safiya ta yi masa lokacin da ya shigo ciki, ina Amal ya tambaye ta, tana ɗakinta. Ƙarasawa ɗakinsa ya zaro takardar ɗazun nan, haɗe da ninkewa ya adana. Wayansa ya ɗaga ya kira Sultan. Inda ya tarar da miss call na Abba, nan take ya kira Abba, suka gaisa, Abba yake mishi jaje. Suna gama wayan ne ya kira Sultan ya ce mai maza ya ne, ba lafiya ba, yanzu haka daga asibiti nake. Sultan ya ce subhanallah, me ya faru? Ciwon naka ne? Ya ce eh, abubuwa da yawa sun faru, ka shigo gobe kawai kaji. To saniya Amal ɗin ko kana gun Nazifa ne? Ni sai ka shigo kawai. Tun daga amsarsa Sultan ya gane akwai matsala. Allah ya kai mu goben kawai ya ce. Afzal ya amsa haɗe da katse wayan. Zama ya ci gaba da yi a ɗakin can bayan sallar magariba. Amal ta yi sallama cikin ɗakin nasa, shiru ya yi, ya ƙi amsawa. Don haka ta buɗe ƙofar ta shiga, kansa ya yi saurin kawarwa. Tana kiran sunan shi ya ce fita, ba na ƙaunar sake ganin ki a cikin ɗakin nan, insha Allahu burinki ya kusa cika. Ki bani lokaci kaɗan. Ya me kake nufi, wani buri? Ya ce Amal na ce ki fita, kuma fitan me in kuma fitan ne ba za ki iya ba, ni na bar miki gidan gaba ɗaya. Ta ce Allah ya wuci zuciyarka. Ta juya ta fice daga ɗakin ta koma inda ta kwanta a kan gado, ta shiga kuka sosai. Washe gari kamar yadda Sultan ya mai alkawari haka ya zarce gidan nasu daga ofis. Da Amal suka fara haɗuwa lokacin tana zaune a dining tana cin abinci. Sannu da zuwa ta yi masa, ta sa Safiya ta kawo mai drinks da snacks. Kin yi wuyar gani amarya. Jiya Sultan ne ce amarya, amarya amini na ma kuwa. Ke baki san yadda yake bani labarin ki ba ko? Haka dai ka ce, amma ka bani da kamar ni da makaranta kawai domin tana bani wahala. Kai dai shi yasa kika rame haka, har kun fara test ne? Ai mu kullum cikin test muke ma, yaya Sultan sai a hankali. Allah sarki. Ai kin ma kusa gamawa ne. Kin yi mai wuya ai, Allah ya sa maki albarka a karatun naki. Amin yaya Sultan, ya su Umma? Lafiyar su ƙalau. Afzal fa yana gida? Eh, ba motarsa na waje ba. Na sani ko ya fita ne kawai da jikin nashi. To alhamdulillah, bari dai na yi mashi magana. Nan take ta miƙe ta nufi ɗakin nashi, sallama ta yi, amma bai amsa ba. Da haka ta buɗe ta shiga kan gado ta tsince shi yana bacci. Ƙarasawa ta haɗe da buga mai fulan nashi. A hankali tana kiran sunan shi, ya ka tashi, ya Sultan ne ya zo. A hankali ya shiga buɗe idonsa har ya buɗe su duka. Ganin ita ce ya saurin kawar da kansa. Ban ce kan sake ganin ki a cikin ɗakin nan ba, ka yi haƙuri, ya Sultan ne ya zo ya turo in kira ka. Da haka ta juya ta fice.
Burush ya wanke fuskar shi sannan ya shirya. Ya fito ya sami Sultan, bayan sun gaisa ne ya ce mishi su ƙarasa ciki. Me ya samu nan ɗin? Ko so kake ka koro Amal waje ita da gidanta? Ba ta cikin ɗakin, kawai ka shigo. Bai sake yi musu magana ba, ya miƙe suka ƙarasa ɗakin. Not ɗin Amal ne na cikin takardar ne ya ɗauka ya wulla wa Sultan a kan cinya. Wannan fa? Sultan ya saurin tambaya. Ka buɗe kawai ka gaya min rubutun waye da ke ciki. Bayan ya duba ne ya karance. Ya ce duba min rubutun da kyau. Ya magana yana zaro takardar ɗazu daga inda ya ɓoye. Ya ce rubutun mutum ɗaya ne ko? Sultan ya ce eh ƙwarai kuwa, da rubutun da na takardar nan da na littafin nan duka rubutun mutum ɗaya ne. Ya ce to na gode, ka zauna da kyau ka karanta abin da ke ciki. A hankali ya mayar da kai ya shiga karancewa yayin da mamaki ya mamaye mai fuska da zuciya. Wa ya rubuta wannan fa? Ka duba sunan fa da ke cikin littafin, Afzal ya umarce shi. Bayan ya duba ne ya ga sunan Amal ne a rubuce a jikin bangon littafin. Yanzu za ka ga laifina idan na yanka mata kowane irin hukunci? Ban fahimce ka ba Triple A, kana nufin Amal ce ta rubuta wannan? Ya tambaya da ɗimbin mamaki. Ba ka iya karatu ba ne? A'a ba wai ban iya ba ne, kawai dai kaina ya ɗan shiga ruɗani ne. Amal dai, har Amal ce za ta rubuta wannan abun. Ko dai kafin ku yi aure ne ta rubuta? Kana ganin sabon fefa sabon rubutu, kuma kana zancen kafin mu yi aure ne. Amma me ya faru? Me ya zafi da har Amal za ta rubuta wannan abin a matsayinta na matarka? Ga ta can a can ɗaki, kana iya zuwa ka tambaye ta. Wow ya numfasa, gaba ɗaya ma ya rasa me zai ce. Maza ban san me yake damun Amal ba, yarinyar nan ta sauya gaba ɗaya ta koma wani abin daban. Banda munafunci da haɗa kaina da Nazifa babu abin da take yi. Ko tsinke na siya na kai sai ta kai wa Nazifa, sai ta kira Nazifa a waya ta faɗa mata. Gaba ɗaya ban isa na mata wani abu ba. Sai dan kawai ta ɓata tsakanina da Nazifa, ta sa Nazifa ta yi min kallon mara adalci. Hakan bai ishe ta ba, har ma abokan karatunta maza take fara kamun cikin gidan nan suna zama a kujera ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace Amal ɗin tukunna? Amal da na sani, ita dai Amal ta cikin gidan nan, ka san wata banda ita ne? Maza kai ka tabbata da wannan abin da kake faɗa? Amal ce har za ta shigo maka da wani namiji cikin gidan nan. In kira maka ita ne? Ko in kira maka mai aikinta ne? Sai ka tambaye ta. Subhanallah, me ya same ta kuma? Kenan dai a taƙaice kana zarginta ne da tana ci maka amana. No, wai ni ba ni ina zargin Amal ba ne taɓa ci min amana aure ba, ko tunanin yin hakan ma ba zan taɓa yi ba. Amma to me kake nufi da tana shigo maka da maza cikin gida? Yes, ta daina shigo min da abokan karatunta cikin gida, saboda ba a san abin da shaiɗan zai iya raya musu ba ko wata rana, ko ba ɗabi'arta ba ne wata rana za ta iya kwaɗaituwa ga hakan. Abin da na ba wai abin can nake nufi ba. Sosai na fahimce ka, amma Afzal gaskiya dai ina tunanin ba Amal ɗin da muka sani ba ce ba, in dai ku haka ne ta sauya da za ta dinga yin abubuwan da ka ƙirgo. Duba fa Amal fa, na tabbata haka kawai Amal ba za ta sauya halayenta ba, sai dai idan kai ka tilasta ta ta yi haka. Me zan yi mata maza, ka fi kowa sanin irin son da nake yi wa Amal. Wallahi Amal ba ta taɓa neman abu a wajena ta rasa ba. Komai ina yi mata daga ita har iyayenta, amma ka kalli abin da za ta saka min da shi kenan. Abin da ya fi bani haushi shine ƙaryata komai da take yi, har yanzu ita bata amince da laifukanta ba. Balle ma ta zo ta nemi tuba mu sasanta a tsakaninmu. Ni ba zan iya ba gaskiya, ba zan iya jure waɗannan abubuwan nata ba. Me kake shirin yi kenan? Ba Abdul kowa take so ba, sai ta je ta same shi ai. Haba Afzal, wace irin magana kake ne haka?
Da igiyar aurenka a kanta kake so ta je ta auri wani kuma? Sauwaƙe mata zan yi mana. Kana da hankali kuwa Afzal? Wani irin zafin kishi ne da zai kai ka ka haka? To me kake so in yi? Ba gwara na sauwaƙe mata ba ta je ta samu wanda take so ɗin. Ba zan iya zama da ita ba bayan zuciyarta na tare da wani can wanda ban san shi ba. Idan na ci gaba da zama da ita, to zan ci gaba da kallonta ne da abin da zuciyata take raya min a ciki, kaga kuwa hakan bai dace ba. Idan ka sauwaƙe mata ta koma gun Abdul kai kuma fa, na sani sai na fita shan wuya bayan rabuwan nan, amma ka gaya min me riba ajiye ta a wajena idan zuciyarta na tare da wani daban Sultan? Ina son Amal kuma har duniya ta naɗe ba zan fasa son ta ba, amma kuma ni gaskiya ta waɗannan dalilan ba zan iya ajiye ta a cikin gidana ba, tun daga shi da hannunta ta rubuta ba ta so na, ta yi nadaman aurena. Ka ci fara cewa take wai dama tun fari ta san jikinta kawai nake so, yanzu da na samu abin da nake so shine nake wulaƙanta ta, ni fa wai nake wulaƙanta ta. Don Allah ka yi a hankali ba sai mun sake kai ka wani asibitin ba, gashi nan daga magana ka hau tari. Gyaran murya ya ci gaba, ni ina jin abin da zai fi kawai in bar ta ta je ta same shi, wanda take so ɗin, ta huta kowa ma ya huta. Kai kuma fa Triple A, ya za ka yi da rayuwarka idan kuka rabu? Shin ka manta rayuwarka gaba ɗaya yana jikin Amal ne? Shin ka manta idan ba soyayyarta zuciyarka ba za ta iya aiki ba? Shin ka manta idan ba ita a kusa da kai rayuwarka ma tana cikin gwagwarmaya? Ina ka mance da dukkan hakan Afzal, har kake tunanin sauwaƙewa Amal? Bayan haka ma ban yarda Amal ce duk za ta yi waɗannan abubuwan da ta aikata ba. Wannan mugayen abubuwan da kake laƙaba mata. Gaskiya dai ni har yanzu ban yarda ita ce take yi ba. Ka san Amal kuma ka yarda da ita. Wani kalar dariyar rainin hankali ya saki. So kake ka ce ka fi ni sanin halin matata ko me maza? Ni ba ina nufin haka ba ne, amma dai na san Amal ba za ta taɓa aikata wannan aika-aika ba. Maƙaryaci ne ni kenan ko? Ƙarya nake yi maka. Ba haka nake nufi ba Triple A, amma da hankalinta kam Amal ba za ta taɓa aikata hakan ba. Gaskiya dai sai dai in tunzura ta aka yi ta yi hakan, ko kuma dai tana da matsala ne. Kana nufin dai ba ita ta yi wannan rubutun ba? Ba wai na ce ba ita ce ta yi wannan rubutun ba. Amma wa ya sani ko tana da matsalar ƙwaƙwalwa ne ko kuma wani abin ke damunta. Idan ya tashi yake sanya ta yin abubuwan da ka ƙirgo, saboda a gaskiya ba na tsammanin kan Amal ya waye ɗin da har za ta yi waɗannan abubuwan. Triple A, ka yi tunani mana, kai fa da kanka kake yaba da irin kyawun halayyarta. Kana nufin kenan ta samu cutar ƙwaƙwalwa ko? Gani kake kamar tana da taɓin hankali. To ka sani har asibitin mahaukata na kai ta, aka kuma duba ƙwaƙwalwarta, aka tabbatar min da cewa lafiya ƙalau. Kuma idan kana tunanin aljanu ne ke gare ta, na kai ta gun malami an yi mata ruƙiyya sosai, an yi mata karatu. An tabbatar da cewa lafiyarta ƙalau, ba ta da shafin aljanu ko wani abu. To kai ka taɓa samun ta ka yi mata magana? Maybe akwai wani ɓoyayyen al'amari a cikin zancen nan. Me zan ce mata? Ka san ni ba ɗabi'ata ba ne yi wa mutum magana idan ya yi min laifi. Idan shi hankalinsa bai ba shi hakan ba, ya nemi tuba, to sai dai a ci gaba da zama a haka. Kana nufin tunda abubuwan nan da suka soma faruwa baka taɓa yi wa Amal magana ba? Ya tambaye shi da mamaki. Gaskiya ne, mai hali baya canjawa. Ko shi yana iya tunawa lokacin da suka kusan shafe kimanin watanni 3 kenan a makaranta shi da Afzal, lokacin da suke boarding school ba sa magana sanadin wasu maganganu da abokanansu suka je suka shirya wa Afzal cewa Sultan ne ya faɗa. Shi ko Afzal baya bincike komai, kawai ya hau kan magana ya zauna. A lokacin sosai Sultan ya ga Afzal ya daina yi mai magana. Da ƙyar suka zo suka daidaita tsakaninsu. Tun daga wannan rana ya karanci halin Afzal, ko me mutum ya yi masa Ba zai taɓa tunkarar mutum ya yi masa magana ba, sai dai ya yi ta kallon mai shi da abubuwa da abin. Har zuwa lokacin da mutum zai gano ya yi kuskure ya nemi tuba. Bayan nan Afzal ya kasance ɗaya daga cikin jerin mutanen da ba su tsananta bincike game da duk wani abin da aka faɗa musu, wanda hakan ne yake babban hatsari a rayuwa. Komai aka same shi aka faɗa mai ɗauka suke yi su zauna a kai, ba bincike ba komai, wanda san hakan bai dace ba, musamman ma ga magidanci kamar sa mai mata guda biyu. Tabbas ya san a banza Afzal yake hukunta Amal baiwar Allah da ba ta san ma me ta yi ba yanzu. Ashe dalilin da ya sa ta zube ta yi duhu kenan, duk baƙin ciki ne yake damunta da tashin hankali, ba wai makaranta ba ce kamar yadda ya tunani. Maza gaskiya baka yi adalci ba, hukuncin da kake yankewa Amal ya yi tsauri da yawa, kuma wallahi ba zan ɓoye maka ba, ba haka ake ajiye gida ba, ba haka ake ji da mata guda biyu ba. Afzal da yanzu fa ba ɗaya ba ne, ya ci a ce ka zubar da wannan mummunar ɗabi'a taka na kallon mutum da laifi, ka fara tunkararsa da laifin da ya yi maka ka ji me zai ci. Kuma bai dace a matsayinka na mai mata biyu ba, a ce dan uwar gidanka ta faɗa maka abu kawai ka hau ka zauna. Ya kamata ka tsananta bincike, ka zauna da Amal ku yi magana ka ji nata ɓangaren labarin ita ma. Na tabbata akwai ababen da Nazifa take yi mata wanda ba ta jin daɗinsa, amma ta zaɓi ta haɗiye kanta don kar ta haɗa kanku. Haba maza, wallahi san baka kyauta wa Amal ba. Afzal ya ce, na ji na san bana tsananta bincike, kuma bana samun mutum idan ya yi min laifi na gaya mai, amma akan Amal na fara yin hakan. Amma da na yi mata magana mai ta ce, ƙaryata komai ta yi, abin da ya fi bani haushi kenan, ta yaya Nazifa za ta dinga sanin abubuwan da suke gudana a cikin gidan nan idan ba wai kiranta ake ana sanar da ita ba? Ai abin da za ka duba kenan. Ko zai iya yiwuwa hakan ne, hakan kamar ya, akan ba ita ba ce ba ta aikata abin da kake tuhumarta da shi ɗin ba? Gaba ɗaya ma na ga Sultan wasa ka ɗauki maganganun da nake, ka zauna ka yi tunani Sultan, ko tsinke na siya mata fa a gidan nan sai na ji labari a bakin Nazifa, to ta yaya ba zan yadda ita ba ce abin da ke gudana a cikin gidan nan? Ai kiranta take kawai tana faɗa mata, ko so kake ka ce tana da CCTV ne a cikin gidan nan? Ba wai haka nake nufi ba, to me kake ƙoƙarin ka gaya min? Kana nufin Nazifa ce kenan take zama ta shirya duk abubuwan da nake yi wa Amal ta dinga faɗa min. Kai ma ka ce wani abu, amma ka yi mata uzuri, sanin kanka ne, Amal fa yarinya ce. Hala yarinta ke damunta ne, ka same ta kai mata magana ka ja mata kunni. Na tabbatar za ta saurare ka kuma za ta daina. Yarinta kenan ko rashin tunani kake nufi? Wallahi da gangan take yin komai. Kama daina cewa wai wani yarinya ce, a ce mutum shekaru 21 kuma har a dinga kiransa da yaro? Sultan ya ce, na ji, amma bata kyauta ba, ta yi laifi, amma batun shigo da cosmet nata maza fa cikin gidan nan, kai ka gani da idonka? A'a, amma 'yar aikinta ce ta faɗa min, 'yar aikinta kuma? Sultan ya tambaya ba tare da ya yarda da abin da aka faɗa ba. Eh, ai ita ce take gida kullum, ai tana sane da shigowa da fitowar kowa. Amma maza gaskiya ka bani kunya, ban taɓa sanin kana da ƙarancin tunani haka ba. Sai yau ashe na tabbata hankalinka kaɗan ne, ta yaya za ka fara amincewa da abin da baka ji ba, balle ka gani? Wallahi zato zunubi ne kam, ce maka aka yi zato nake yi, ‘yar aikinta ce ta faɗa min kuma sau biyu take ganin Amal na shigo da su cikin gidan nan. Har raguwa abin da suke ci su rage ne suna bari. Ka tambayi mai gadinka ne? Ka tsaya ka yi wa ita Amal ɗin magana, ka ji labarin daga bakinta? Ya kamata dukansu ka zauna da su, ka yi bincike kafin ka yanke hukunci, ka zubar da wannan halin naka kafin lokaci ya ƙure maka, ka zo kana nadama. Tabbas duk wanda ya baya tsananta bincike yana tattare da babban hatsari na nadama kuwa a rayuwar shi. Kana tunanin Safiya za ta yi wa Amal sharri ne? Me ribarta idan ta yi hakan?
Kai kuma kana tunanin Amal za ta yi maka ƙarya ne don ta ce maka ita ba ta shigo da kowa gidan nan ba. Wai ta ma za ka fara amincewa da maganar mai aikinka a kan maganar matarka ne, Afzal? A ina ka taɓa gani an yi haka? A gaskiya ka bani kunya maza, yadda kana ganin gaskiya kake takewa. Ma tukunna, ina ka tsinci wannan fefa? Cikin kayayyaki na mana. Sultan cikin mamaki ya maimaita, cikin kayayyakinka. Wallahi ka bani kunya Afzal, ta yaya ma ka na ji haushi da ka kasance a matsayin abokina, har kana tunanin Amal za ta rubuta wannan abun kuma ta ajiye maka shi a cikin wardrobe inda zai fi sauƙi ka gani. A tunanina sai dai ta ɓoye ta ajiye inda ba za ka taɓa gani ba. Wannan kawai tarko ne aka shirya kuma da alamu ya fara aiki. Har wani mara aikin yin ne zai zauna ya yi wannan aikin kuma har ya iya rubuta rubutun sak. Ni dai koma mene ina baka shawara akan ka zauna ka bi diddigin lamarin nan, idan ma da hali ka zaunar da Amal ɗin da Nazifa da mai aikin naka da mai gadin naku ma gaba ɗaya, sai ka yi musu tambayoyi akan abubuwan lamarin nan. Ya kamata ka ji daga bakin kowa kuma a waje ɗaya, daga nan sai ka yanke hukuncin da za ka yi. Wannan kuma ya nuni da takardar hannunsa, duk da cewa rubutun Amal ne ƙarara a jikin hakan bai sa na yarda ita ce ta zauna ta yi rubutun ba, kuma ko da ma ita ɗin ce, zan iya cewa tana da damar yin hakan, tun da gashi a fili kake nuna mata rashin ƙauna da rashin adalci ta hanyar yanke hukunci ba tare da ka saurare ta ba. Zan iya cewa abubuwan da kake yi mata ne su suka tunzura ta har ta zauna ta yi wannan rubutun. Kai baka san yadda kake ƙuntata mata ba, haka za ta ji tana son jin komawa gun masoyinta na farko wato Abdul. Amma kuma duk da haka kake sake ƙuntata mata, ko ka manta yadda kuka yi auren ne Afzal? Yarinyar nan fa ba wani son ka take ba. Lami lafiya suke soyayyarsu da saurayinta, suna gina rayuwarsu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ta sadaukar da farin cikinta da abin alfaharin zuciyarta, kana ganin ta cancanci wannan wulaƙancin da kake yi mata? Ya kamata ka gyara gaskiya tun kafin lokaci ya ƙure maka. Yana kaiwa nan ya ajiye takardar ya fice. Mugun ɗaurewa kan Afzal ya yi, gaba ɗaya ya rasa me ke masa daɗi. Wannan duk abubuwan da suka faru idan shiri ne fa, kamar yadda Sultan ya faɗa, amma ai kuma wannan rubutun ba shiri ba ne, zahiri ko a mafarki aka nuna masa rubutun nan ya san na Amal ne. Amma kuma idan har ita ta rubuta, ai ba za ta ajiye a wajen da zai iya gani ba, sai dai ta nemi wani ɓoyayyen waje ta ajiye. Yini ya gaba ɗaya ranar yana ta tunani, ya kasa samun sukuni, wajejen ƙarfe 9 haƙurinsa ya ƙare. Maybe lokaci ya yi da zai tunkari Amal su yi ta ta ƙare. Ɗakinta ya nufa inda ya tsince ta zaune a bakin gado tana karatu, da mamaki ta tsaya tana kallon shi ba tare da ta ce komai ba. Taka cikin ɗakin ya ƙwace handout ɗin nata kafin ya ce ta ce za ta yi magana. Ya ja hannunta ya miƙa da ita, ya shiga jan ta waje. Tana mai magana, yaya me kake shirin yi, ka sake ni mana. Ko sauraron ta bai yi ba, sai da ya kai ta tsakar ɗakin nasu. Wardrobe ya nufa ya zaro takardar, har a nan kallon sa Amal take yi, yayin da zuciyanta yake bugu. Yadda ta tsure a tunaninta gaba ɗaya ma dukanta yake shirin yi. Takardar ya buɗe a idonta, rubutun waye wannan? Ya tambaye ta. Rubutuna ne, ta amsa a taƙaice. Sa mata ya a cikin hannu ya ce karanta to. Ɗagawa ta yi ta shiga karantawa. Layi uku ta karance ta shiga kaɗa kanta yayin da idanuwanta suka ciko da hawaye. Amma Allah ya isa tsakaninta da Safiya da Nazifa. Tun a asibiti ta gano Nazifa ba son ta take ba har cikin zuci. Tun a nan ta gano Nazifa ba da zuciya ɗaya ta ɗauke ta ba. Tun a nan ta gano Nazifa tana da hannu a cikin duka abubuwan nan da suke faruwa. Bare ma yadda ta dage ta rinƙa nuna wa Ummi cewa lallai ita ce ta sa zuciyan Afzal ya buga. Ta sani ba wanda zai yi mata wannan ɗanyen aikin sai su. Mama ba ta yi ƙarya ba da ta ce suna aiki tare, idan ba haka ba ta ya Nazifa za ta san Ta kai Afzal asibiti idan ba wai kiranta Safiya ta ta sanar da ita ba. Wallahi yaya, ba ni na rubuta ba, ta sanar da shi cike da tashin hankali. Ba ke kika rubuta ba? Ya tambaya. Yaya, wallahi ba ni ba ce, ni ba ni na rubuta ba. Rantsuwa ta shiga yayin da hawaye ya fara tsiyaya daga idonta. To kenan aljanu kike so ki ce sun rubuta ko me? Ko kin karyata wannan ba rubutunki ba ne? Yaya, ka yadda da ni, wallahi ba ni ba ce na rubuta, ba zan taɓa yin abu haka ba. Ta sanar da shi cikin tsantsan kuka. Ransa ne ya gama ɓaci gaba ɗaya, bai san lokacin da ya damƙo ta ya shiga jijjiga ta ba. Me yasa kike yi min ƙarya ne, Amal? Cikin tsawa yake mata magana, karkarwa take sosai yayin da hawaye ya shanye mata murya. Ya ce, ina son ki Amal, ina son ki fiye da duk wani abu da nake so a duniyan nan, amma ba abin da za ki saka min da shi kenan duk kalan halaccin da na yi miki a rayuwa. Kina ganin na cancanci wannan abun daga wajenki? Har ni za ki ce jikinki kawai nake so ba zuciyarki ba. Ni Amal za ki gaya haka? In ba da muka yi aure ba, ko hannunki na taɓa sha'awar riƙewa ne? Yaya, please ka yarda da ni, ta ce da shi, muryarta na ɗaukewa, wallahi ba ni na rubuta ba. Katse ta ya ce, ai kin zama cikakkiyar maƙaryaciya, idan ba ke ba to waye? Waye yake da irin shigar rubutunki haka? Ki bani amsa. Ya sake daka mata wani tsawon da gaba ɗaya ya sa jikinta rawa fiye da na da. Ita tsoronta ma kar gabanta ya ci gaba da faɗuwa, abu ya samu ɗan cikin nata, tunda ba wai wani girma ya yi ba. Ta ce, wallahi ba ni ba ce. Ya ce, to shi kenan, ci gaba da yi min ƙarya Amal. Ya ture ta kaɗan ya rage ba ta sha ƙasa ba. Ki ci gaba da yi min ƙarya kin ji, kar ki yadda ki amsa laifinki, ki dawo mu shirya mu ci gaba da rayuwa. Cikin tsananin kuka ta ce ita ba abin da za ta amsa, saboda ba ni ba ce, ba ni na rubuta wannan abun ba, don haka ba wani amsa da zan yi. Da dai na yi laifin ne tabbas zan amsa, amma ni ba zan amsa laifin da ban yi ba. Ta ya kake tsammanin zan amince da laifin da ba ni na aikata ba? Wallahi ba ni ba ce ba. Na zauna na rubuta wannan abun saboda me? Kana tsammanin har zan rubuta mummunan abu haka kuma sai in ajiye a inda na san idonka zai kai? Cikin sauri ya katse ta ya ce, ya tambaye ta rubutun waye? Ta ce rubutuna ne. Za ta ci gaba da magana ne ya sake katse ta. Abin da nake so in ji kenan. Hannu ya miƙa ya amshe fefa ya ce, gaskiya kin cutar da ni Amal. Kin karya zuciyata da take mutuwar sanki, kin yasar da ni a bola, ba zan taɓa mancewa da wannan abin da kika yi min ba. Zan iya yafe miki amma ba zan taɓa manta da shi ba. Cikin sautin kuka ta kira sunan shi, ya ce tashi ki fita ki bani waje, ya sanar da ita. Ya daka mata tsawa a raunana ta tsaya tana kallon shi, sannan ta shiga takawa a sanyaye ta bar mai ɗakin. Tana isa ta ɗakinta ta baje a kan gado ta shiga rera kuka. Kuka take yi wane za ta cire ranta, har sai da ta fara jin ƙwarnafi tukunna. Bayi ta faɗa ta shiga kwararo amai, kamar ba gobe sai da ta harar da duk wani abu da yake cikinta, sannan ta lallaɓa ta fito. Yanzu ta tabbata da abin da mama ta jima tana faɗa mata. Sai yanzu Safiya ce take cin amanarta. Take zuba mata gishiri da barkono kenan a girki. Ita ta rinka kwasa abin da Afzal yake yi mata tana kai wa Nazifa. Ita ce ta faɗa masa tana kawo maza cikin gida. Ita kuma ta kira Nazifa ta sanar da ita cewa suna asibiti. Bayan da ta ajiye masa wannan takardar ya karanta. Me yasa ta kasa gane gaskiya tun farko? Me yasa bata gane Safiya ce duk take aikata waɗannan abubuwan ba? Tabbas ta tafka sokanci. Gaskiya ne da mama ta ce mata, yadda ka ɗauki mutum da zuciya ɗaya yanzu shi ba haka yake ɗaukan ka ba. Ko da wasa bata taɓa kawowa a ranta cewa Safiya za ta yi mata abin da ta yi ba.
Ta san dai Allah ne kaɗai zai iya saka mata ya bi mata haƙƙinta. Can ta miƙe ta samu Safiya a ɗakinta. Sannan anti, a jikin naki? Safiya, iya zamana da ke ban taɓa cutar da ke ba, ban taɓa hana ki duk wani abu da yake so ba, ban taɓa tauye miki haƙƙinki ba a matsayinki na ƙanwa a wajena. Ƙanwata ta jini na ɗauke ki da zuciya ɗaya. Shi yasa har yanzu na kasa gane dalilin da zai sa ki yi min abin da kika yi min. Cike da ɗaurewa ƙwaƙwalwa Safiya ta tsaya kallon Amal yayin da cikinta ya ɗau ruwa lokaci guda. Ba dai Amal ta gano ta ba, yau kashinta ya bushe, ta shiga uku, ta lalace. Me na miki da kika zaɓi ki ƙuntata min a cikin gidana, kina hana ni sakewa? Me na miki da kika zaɓi ki shiga tsakanina da mijina, ki sa har ya fara zargina akan ina ci masa amana? Me na taɓa yi miki, Safiya? Amma ba komai, ki kira uwar ɗakin naki ki sanar da ita cewa ta kwantar da hankalinta, saboda burinta na raba ni da Yaya Afzal ya cika. Ko da yaya bai sake ni ba, ni zan tattara kayayyaki na in bar gidan nan, tunda kun riga kun juyar mishi da kai. Kun sa yana min kallon munafuka, maƙaryaciya, annamimiya, wacce ba ta da aiki sai na gulma. Ba gidan kuke so ba, zan tattara kayayyaki na in bar muku shi. Bata jira mai Safiya za ta ce ba, ta juya ta fice. Bayi Safiya ta shiga a guje ta juye fitsarin da ya matse ta a lokaci ɗaya, sannan ta fito ta ɗau wayarta ta kira Nazifa, sai karkarwa take yayin da jikinta ya la'asar da irin kalaman da Amal ta faɗa mata, sai dai sam layin Nazifa ya ƙi shiga. Babban akwatinta ta janyo daga ɗakinta, ta tara su a ciki, ta nufi ɗakin da su Afzal. Sallama ta yi sannan ta shiga, ko kallon Afzal da ke miƙe a kan gado ba ta yi ba, ta zarce tare da wajen wardrobe. Da mamaki ya miƙe zaune yana kallon ta, sai dai bai ce da ita uffan ba. Kayayyakinta ya ga ta shiga tattarewa, ta matuƙar ba shi mamaki, shin me take shirin yi? Tafiya za ta yi ba tare da ya ba ta takarda ba? Ido ya ci gaba da zuba mata, yana ganin iya gudun ruwanta. Kayayyakinta ta ci gaba da tattarewa, tana haɗawa, tana gamawa da fannin kayayyakin, ta zarce gaban miro ta ɗibi mayukan shafawa ta da turare makamancin haka, sannan ta ja akwatinta ta fice. Har nan Afzal bai yi mata magana ba. Hand out nata da littattafai da sauran muhimman abubuwan da za ta buƙata ta tara su a cikin wani akwati daban shi ma. Na sosai Afzal ya kasa kunne yana jiran jin ƙarar injin na mota, inda zai tabbatar da tafiya Amal za ta yi ko kuma kawai dai ta tara kayayyakinta ne ta yi ƙaura zuwa ɗakin da ta koma gaba ɗaya. Washe gari da safe ko karyawa Amal ba ta yi ba, ta ja akwatinta ta fice. Ko da direba ya ce zai kai ta inda za ta, hana shi ta yi, ta ce Napep za ta tara ta je. Ɗan takawa ta yi ta wuce gida. Har bakin ƙofa ya sauke ta, sannan ta sauke kayayyakinta ta sallame shi ta ƙarasa ciki. Fafi ta tara a tsakar gida yana zaune yayin da suke hira da mami da ke kicin tana shirya masa abin karin kumallo. Bebi ya kira ta da mamaki yana bin jakankunan hannunta da kallo. Ya haka, me ya faru? Ya jero mata tambayoyi ba shiri mami da ke kicin ta sauke tukunyarta ta fito tana kallon abin al'ajabi. Ba ƙaramin tsinkewa zuciyarta ya yi ba ganin Amal da akwati haka, Allah dai ya sa ba abin da take zargi ba ne. Da sauri suka yi kanta suna tambayar ta me ya faru, sai dai wani kuka kawai ta rushe da shi. A rikice mami ta je ta shiga rungume ta, tana bubbuga bayanta yayin da Fafi ya ja akwatunan nata suka ƙarasa ciki. Don kukan da take yi, Fafi ya roƙi mami da ta bar tambayoyin da take ta jera mata, ta bari ta huta tukunna. Don haka suka fita daga ɗakin suka bar ta. Kukanta ta ci gaba da yi har zuwa lokacin da wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. To uwa, a nan za mu dakata. Sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Rana Ɗaya. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake ce muku bisalam, kwana lafiya.